Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na Tsatsuba. Littafi na 7, kashi na 2. In ba ku manta ba, a wancan shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda sarki yake faɗawa matarsa Liziraina cewa dole sai an sake yin auren Hailir da Shadila, wanda za a gabatar da daddare, za a ƙara gabatar da gagarumar walima. Ko da jin wannan batu, sai mamaki da farin ciki ya kama Hailir da Shadila har da ma Yarima da Siyama. Sarki Hulbasu ya dubi Liziraina ya ce, dama wannan saƙon muka zo mu sanar da ku kawai, don haka idan lokacin walimar ta yi, za mu turo manzo ya tafi da ku zuwa can inda za a gabatar da ita. To, in ba ku manta ba, a wancan shirin a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Ya ce za mu turo manzo idan lokacin walimar ya yi ya tafi da ku zuwa inda za a gabatar da ita. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Hulbas ya kama hannun Hailir, suka juya suka fice daga cikin turakar. Fitar suke da wuya sai Shadila ta rungume Zalina tana mai cewa, godiya a gare ki mara adadi, ya ke abokiyar zamana, domin na sani cewa duk wannan shiri naki ne. Tabbas kin dawo min da farin cikin rayuwata wanda ya fiye mini komai a cikin wannan duniya. Ki sani cewa ko da zan sami dare ɗaya ne jal na wannan farin ciki na mutu, ya fiye mini shekaru 1000 da zan yi nan gaba na zauna tare da babban maƙiyina Shaidas. Ko da Zalina ta ji wannan batu, sai tausayin Shadila ya turnike ta har hawaye zo mata, ta sake kankame ta a jikinta ta ce, ya ke abokiyar zamana, ki sani cewa dole ne na so ki kuma na kaunace ki 100%, domin kuwa na san martabarki a cikin zuciyarsa, ke ce masoyarsa ta farko a rayuwa, ke ce kika sha wahalarsa, duk da cewa ni ma na yi wahala da shi, amma ai kin ƙunshi baƙin cikin da ke da ko rabinsa ni ban ƙunsa ba. Sa'ad da Shadila ta ji wannan batu na Zalina, sai ta ji ita ma ta kamu da son ta fiye da koyaushe, don haka sai ta ƙara ƙanƙame ta a jikinta suka kama kukan murna. Yayin da Yarima Hulkas da Jaruma Siyama suka ga haka, su ma suka kamu da tsananin tausayin iyayen nasu har hawaye zuwa musu a tare. Kawai sai Siyama ta kama hannun Hulkas ta ja shi suka fice daga cikin ɗakin, suka nufi wani ɓangare daban a cikin harabar gidan sarautan. Sai da suka iso wani fili mai faɗi inda babu jama'a, wanda ya kasance mai shirin gaske, sannan suka zauna tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce uffam ba. Sannan Siyama ta yi gyaran murya ta ce, ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa na yi matuƙar farin ciki da na san cewa ashe ina da ɗan uwa a cikin wannan duniya wanda muke uba ɗaya a farkon haɗuwata. A farkon haɗuwata da kai na ji ina son ka so irin wanda mace ke yi wa namijin da take fatan zama abokiyar rayuwarta. Amma yanzu na gane cewa kai muharramina ne, sai na ji na fi ƙaunar ka fiye da koyaushe a matsayinka na jinina. Don haka kukanka kukana ne kuma farin cikinka nawa ne. Mahaifin nan namu ya daɗe yana bani horon yaƙi saboda kawai na ɗauki fansa akan ubanka na karya, akan ubanka na ƙarya, wato Sarki Shirdas, ko a bayan ransa. Shin yanzu za ka bani haɗin kai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cika wannan buri namu na mahaifinmu? Ka sani cewa raina ba a bakin komai yake ba akan wannan al'amari. Shin za ka iya cire soyayyar Sarki Shirdas daga cikin ranka ka kashe shi da hannunka? Ko da Siyama ta zo nan a zancenta, sai idanun Hulkas suka ciko da ƙwalla, nan da nan hawaye ya kama tsartu akan kumatunsa. Al'amarin da ya karya zuciyar Siyama kenan, ta rungume shi kuma ita ma ta fara kuka. Cikin sanyin jiki Hulkas ya janye jikinsa daga jikin nata, suka fuskanci juna a lokacin da kowannensu ke zubar da hawaye. Hulkas ya ce, ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa ba zan iya cire son Sarki Shirdas daga cikin zuciyata ba, amma zan iya kashe shi da hannuna, ba don komai ba sai domin a halin yanzu babu mutumin da na tsana sama da shi a doron ƙasa. Na tsane shi ne saboda zaluncin da ya yi wa iyayena da kuma manufata da kuma munafurtata da ya rinƙa wahalar da mahaifiyata tsawon shekara da shekaru. Amma yana nuna min cewa shi masoyinta ne na ƙwarai. Ban taɓa sanin cewa har dukanta yake yi ba a ɓoye a bayan idanuna. Shin yanzu ke a cikin zuciyarki kina da yaƙinin cewa za mu iya gano inda hular Lamsara take har mu mallake ta, mu sami damar da za mu ɗauki fansa a kan Sarki Shaidas? Alhalin ba mu san a inda take ba, kuma ba mu san wanda ya san inda take ba. Ko da Yarima Hulkas ya zo nan a zancensa, sai Jaruma Siyama ta ja dogon numfashi, sannan ta kama hannayensa biyu ta riƙe, suka ƙura wa juna ido.
Sannan ta ce, ya kai ɗan uwana, kai sani cewa a cikin wannan duniya babu abin da ba zai yiwu ba face wanda ba a jarraba yinsa ba. Shin baka da labarin yadda aka yi jarumi Hantaru ya samu nasarar ɗauko takobin Saiful Lijara? Ya sha baƙar wahala kuma ya sha gwagwarmayar da manyan sadaukai irin su Rabbasu waɗanda suka fi shi ƙarfi, amma saboda sa'a da naci gami da rabo sai da ya kai ga gaci. Shin baka da labarin jarumin nan mai mashin Galilil Halas, wato Sadauki Shaddadu? Shi ma ya sha baƙar wuya gami da gwagwarmaya kafin ya mallaki wannan mashi. To a yanzu ma ina ji a jikina cewa kai ne jarumin da zai mallaki hular Lamsara. Sai dai kuma ko da Siyama ta zo nan a bayaninta, sai muryarta ta shaƙe da ƙaƙarin kuka, ta kasa ƙarasa abin da take son faɗa, sai ta fashe da kuka. Kuka sosai, al'amarin da ya matuƙar duƙunzuma hankalin Yarima Hulkas kenan ya sake rungume ta a ƙirjinsa yana mai cewa, haɓa yake ‘'yar uwata, menene na kuka? Me za ki ɓoye mini alhalin ni ɗan uwanki na jini? To ki sani cewa na san abin da yake ɓoye mini, wanda ba komai bane face duk wanda ya mallaki wannan hula ta Lamsara sai ya rasa rayuwarsa kuma a tafarkin soyayya zai hallaka kamar yadda ragowar jaruman duniya biyu suka hallaka. Tuni na iya jin tarihin wannan manyan makaman yaƙi guda uku, kuma na sani cewa ni ne na ukun nasu. Na san cewa mutuwa zan yi, to amma ki sani cewa ni yanzu na yi matuƙar farin ciki da ya kasance ba ke bace masoyiyar da zan mutu a tafarkin soyayyarta ba. Ke yanzu ‘yar uwata ce ta jini wadda na tabbatar da cewa ko bayan raina za ta iya kula da mahaifiyata. Lokacin da Yarima Hulkas ya zo nan a jawabinsa, sai jaruma Siyama ta ji ƙaunarsa ta ƙara linkuwa a cikin ranta, don haka sai ta sake rungume shi suka fashe da kuka gaba ɗayansu. Sai suka ɗan jima ƙanƙame da junansu, sannan jaruma Siyama ta janye jikinta daga cikin na Yarima Hulkas ta miƙe tsaye. Kawai sai ta juya masa baya ta ce, wani shiri ka fara yi domin ka kai ga wannan matsayi na zama jarumin duniya na uku mai hular Lamsara? Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa ba a zama wani a banza, dole sai an sha baƙar wuya da tarin gwagwarmaya. Ko da jin haka sai Yarima Hulkas ya miƙe tsaye ya sha gaban Siyama ya ce, yanzu wani irin shiri kike nufi zan yi? Jaruma Siyama ta yi murmushi ta ce, dole ne ka ci gaba da baiwa kanka horon yaƙi har ka sami wanda za ka iya zuwa inda hular Lamsara take ka ɗauko ta. A halin yanzu bincike ya nuna cewa kai da Sarki Shirdas kuna buƙatar wannan hula ta Lamsara kafin ɗayan ku ya sami nasarar hallaka ɗaya. Shi dai Sarki Shirdas a halin yanzu yana da ƙarfin da zai iya zuwa wannan wuri da hular Lamsara take bisa taimakon bokansa. To amma inda matsalar take shine da shi da bokan nasa ba su san a inda hular Lamsara take ba, ba san a inda hular Lamsara take ba, sai dai kuma akwai wanda suke nema wanda shi ne kaɗai zai iya yi musu jagora zuwa wajen. Wannan ba wani bane wannan jagora nasu ba face wani hatsabibin tsohon aljani wanda a halin yanzu duk faɗin duniya babu aljanin da ya fi shi yawan shekaru. Ya fi kowa sanin sirrin waɗannan manyan makaman yaƙi guda uku, wato takobin Saiful Lijara da mashin Galil Haras da kuma hular Lamsara. Shi dai wannan tsohon aljani ana kiransa da suna Alwasul Masadul. Aljani Alwasul Masadul yana da tsananin ƙarfin gudu a cikin sararin samaniya, domin daga birnin Hindu yana iya zuwa birnin Sin a cikin abin da bai wuce sa'a 2.5 ba. Dan tafiyar da bata wuce ta kwana 30 ba kuwa a cikin abin da bai wuce wasu 'yan daƙiƙu ba yake kammala ta. Ya kasance ba shi da kamaiman wajen zama kuma yana iya zagaye duniya kaf a cikin yini ɗaya, kuma kullum sai ya zagaye tan, ma'ana dai baya zama waje ɗaya tamkar shanshani. Komai ƙarfin sihirin tsafin boka bai isa ya iya ganin a inda aljani Alwasul Masadul yake ba, kuma bai isa ya kira shi ba, ya amsa kiransa ba. Haɗuwa da aljani Alwasul Masadul sai babban rabo da sa'a kawai. Neman aljani Alwasul Masadul daidai yake da neman jaki mai ƙaho. Idan kuma har mutum ya yi dace haɗuwa da shi, to fa duk abin da ya buƙata daga gare shi in dai akwai shi a cikin wannan duniya to zai kai shi inda abin yake a cikin ƙanƙanin lokaci. Inda matsalar take shine aljani Alwasul Masadul baya yawo a cikin siffarsa ta gaskiya. Yakan rikida ne zuwa siffar bil'adama sautari ko ta dabba ko ta ƙwaro, don haka sai mutum ya ci jarabawarsa sannan yake taimakonsa. Babban illar aljani Alwasul Masadul ita ce ba a ruɗarsa da dukiya ko mace ko mulki, kuma ba shi da tausayi ko jin ƙai. Shi kawai yana da waɗansu ƙa'idoji ne waɗanda sai ka cika su sannan zai taimake ka, kuma dole sai ya zauna tare da kai tsawon kwana 3 yana ya ga ka cika ƙa'idojin. Babu wanda ya san waɗannan ƙa'idoji na aljani Alwasul Masadul. Baya ga haka aljani Alwasul Masadul yana da ƙarfin damtse na riƙaƙƙun zakuna guda 180,000, kuma duk duniya babu mai ƙarfin sihirinsa na tsafi. Amma wani abin al'ajabi a tare da shi shine babu abin da ya tsana sama da kuɗi ko mulki, kuma babu abin da yake so sama da jarumi mara tsoro kuma mai sa'a.
Ya kai ɗan uwana, kai mutum ne mai tsananin sa'a bisa duk abin da ka sa a gabanka. Sannan kuma na fuskanci cewa ko kaɗan baka da tsoro. Bisa wannan dalili ne nake da yaƙinin cewa za ka mallaki hular Lamsara kafin Sarki Shirdas ya fita neman sa. Ka sani cewa sammako a nema ba shine samu ba. Kai dai kawai ka nemi sa'a da dace. Lokacin da jaruma Siyama ta zo nan a jawabinta, sai Yarima Hulkas ya kamu da tsananin mamaki, ya dube ta ya ce, "Yaya aka yi kika san duk waɗannan al'amura?" Ko da jin wannan tambaya, sai Siyama ta yi murmushi ta ce, "Na taɓa haɗuwa da aljani Alwasul Masadul, kuma na cinye jarabawarsa a lokacin da nake yawon farauta a cikin daji, kuma na yi mu'amala da shi ta tsawon kwana 3 ba tare da na san ko shi waye ba. Lokacin da ya gabatar da kansa a gare ni kuma ya fito mini a siffarsa ta ainihi, sai ya tambaye ni abin da nake buƙata a cikin wannan duniya, ya kai ni inda abin yake domin na mallake shi. Ko da na ji wannan tambaya daga gare shi, sai na yi murmushi na ce, abin da nake buƙata ba za ka iya bani shi ba. Cikin mamaki aljani Alwasul Masadul ya dube ni ce, "Ke yarinya, kin yi babban kuskure kika faɗa haka. Ki sani cewa komai yawan dukiyar da kike buƙata zan kai ki inda take, kuma na kwashe ta na kai ta inda kike so a cikin daƙiƙu kaɗan. Idan mulki yake so na kowace ƙasa a cikin wannan duniya, zan iya baki shi ko da ƙarfin tsiya a cikin daƙiƙu kaɗan. Ke idan ma duniyar gaba ɗaya ke son ki mulka, zan iya yi miki sanadin hakan. To menene kuma abin da yake ganin cewa zai iya gagara ta?" Sa'ad da na ji wannan batu na aljani Alwasul Masadul, sai na yi murmushi a kawai na biyu na ce, "Ya kai wannan aljani, ka sani cewa duk abin da ka ambata bana buƙata ko ɗaya daga cikinsu, face ina son ka hana aikata zalunci a doron ƙasa a tsakanin al'ummar mutane da aljanu, da kuma tsakanin dabbobi da ƙwari. Sannan ka hana zubar da jini a ko'ina na duniya, ya kasance duk duniya kowa na son kowa, ana zaman lafiya, babu batun sata ko ƙwace, babu fyaɗe, kuma babu bambanci tsakanin attajiri da talaka da kuma tsakanin bawa da sarki. Waɗannan abubuwa su ne kaɗai cikar burina na duniya. Idan har ka cika su, idan har ba zan gansu da idanuna ba, bana fatan na yi doguwar rayuwa a cikin wannan duniya, domin takaicin rashin su ne zai zama babban baƙin ciki na." Ko da na zo nan a zance na, sai na ga hawaye ya zubo wa aljani Alwasul Masadul. Ya ce, ya sa hannayensa biyu ya dafa kafaɗuna ya ce, "Ke ce bil'adama ta farko a duniya da ta taɓa burge ni a cikin jinsin mata, kuma ban taɓa haɗuwa da mai irin wannan ra'ayi naki ba. Ba wani abu ba ne yasa kika ga na zub da hawaye ba face takaicin kin tambaye ni abin da har na mutu ba zan iya samarwa da wani shi ba. Ina mai tabbatar miki cewa a duniya ba za a taɓa zama lafiya ba, domin a hakan ta fara kuma a hakan za ta ƙare. Wannan shine tarihin da na riska a wajen kakana na 120, kuma na yi imani da wannan tarihi. Ya ke wannan jarumar, haƙiƙa ba zan taɓa mancewa da ke ba a rayuwata, domin ni a wajena ke ce jarumar jarumai wadda bata damu da komai na duniya ba. Yau ne ranar ƙarshe ta saduwata da ke, kuma ba za ki sake ganina ba har zuwa ranar da zan mutu ko ke ki mutu. Amma ina fatan da miki taimako a sirrance ba tare da kin sani ba kafin ƙarshen rayuwata. Ina mai yi miki fatan nasara da sa'a a rayuwarki bisa wannan buri naki da na jikin ambata. Daga yau na yi alƙawarin cewa ba zan sake zaluntar wani bil'adama ba a doron ƙasa, kuma ba zan taɓa taimakon wani azzalumi ba. Amma lallai ki bar wannan al'amari sirri, kar ki gaya wa kowa face jarumin da kika tabbatar da cewa shine zai kawo ƙarshen zalunci, shugaban azzalumai na wannan zamani a cikin jinsin ku na bil'adama. Da wannan furuci nake yi miki bankwana na ƙarshe." Ko da aljani Alwasul Masadul ya zo nan a jawabinsa, sai hawaye zubo mini, na rungume shi. Ai kuwa sai na ji shi ma ya fashe da kuka. Daga can kuma sai na ji babu shi a jikina. Ina buɗe idanuna na neme shi sama da ƙasa na rasa. Yau shekara 3 kenan da faruwar wannan al'amari, kuma ban taɓa baiwa kowa labarin abin da ya faru ba, sai yanzu nake sanar da kai, saboda zuciyata ta yarda kuma ta aminta cewa kai ne jarumin da zai kawo ƙarshen zaluncin shugaban azzalumai na bil'adama, wato Sarki Shirdas. Ko da Siyama ta zo nan a zancenta, sai Yarima Hulkas ya ji gaba ɗaya tsikar jikinsa ta tashi, kuma ya ji cewa a zuciyarsa ta aminta da duk abin da Siyama ta faɗa 100%. Saboda haka sai ya sake kamo hannayenta ya riƙe ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki mini alƙawarin cewa za ki kasance a tare da ni a cikin wannan doguwar tafiya da za mu yi ta neman hular Lansara, kuma za ki taimake ni da ranki da dukkan ƙarfinki, kuma babu abin da zai raba mu face mutuwa, domin a yanzu na tabbatar da cewa ke ce rabin jikina. Idan babu ke, babu abin da zan iya aiwatarwa na dangane da babban burin da ke gabana, saboda ra'ayina ya kasance iri ɗaya da naki. Kun ga kenan burinmu duk iri ɗaya ne ni da ke." Ko da jin wannan batu, sai Siyama ta rungume Yarima Hulkas ta fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zuciyarsa kenan, shi ma ya fashe da kukan, aka rasa wanda zai rarrashi wani a cikinsu.
Lokacin da dare ya soma yi ne wata kuyanga ta taho turakar Gimbiya da Zuraina ta rusuna ta kwashi gaisuwa gare ta. Sannan ta ce, ya shugabata, sarki ne ya aiko ni na yi muku jagora zuwa ɗakin walima ke da amarya Shadila. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lallaɓe Luzraina da Shadila da ma dama tun da aka watse aka bar su biyu suna hira ko gyangyaɗi ba su yi ba. Tuntuni duk su biyun sun caɓa ado, don haka sai suka miƙe tsaye zumbur da nufin su fita. Amma sai Shadila ta riƙe hannun Luzraina suka tsaya. Ta rufe ta ce, ba zan iya zuwa wannan ɗakin walima face bisa jagorancin abokiyar zama Zalina, don haka sai dai mu biya ta ɗakin ta mu tafi tare. Ko da jin wannan batu sai Luzraina ta yi ta ce, ai rashin haƙuri kika yi, ai dole ne mu nemi sa hannun uwar gida a cikin wannan al'amari, don haka mu je gare ta yanzu. To, kada dai ku manta jama'a, kuna sauraron wannan littafi na Tsatsuba daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba kuwa sai Luzraina ta kama hannun Shadila ta ja ta suka fice daga cikin ɗakin. Ita ma wannan kuyanga da ta zo domin ta yi musu jagora ya zuwa ɗakin walimar sai ta koma bayan suka yi ta ratsawa ta gaban dakarun da ke tsaron gidan sarautar suna wucewa ta cikin ƙofofi. Abin da ya ɗaure musu kai shine a wannan dare gaba ɗaya hadiman gidan sarautar babu su, waɗanda komai dare a cikin kai kawo suke suna gabatar da ayyukansu. Su kansu dakarun tsaron a yau sun kasance kalilan, ba su da yawa, kuma su ne amintattu waɗanda koyaushe suna tare da sarki ba sa rabewa. Ko da ganin wannan sauyin yanayi sai mamaki ya turnuƙe Shadila. Ta dubi da Zuraina a cikin ɗan alamun tsoro ta ce, ya ke ƙawata, menene dalilin da yasa na ga komai na gidan nan ya sauya a wannan dare? Ba haka na saba ganin abubuwa suna gudana ba. Ko da jin wannan batu sai da Zuraina ta yi murmushi ta ce, ba komai ba ne ya kawo haka ba face tabbatar da sirrin ɗaurin wannan aure da zai gudana daga sanin maƙiyanmu. Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Shadila, ta kama murmushi ta yi shiru ba ta ce komai ba. Haka dai suka ci gaba tafiya suka iso ƙofar ɗakin da Zalina take. Da isowar sai Zalina ta ƙwanƙwasa mata ƙofar ta ce, ya ke uwar gidan Hailal, ki fito ki raka amaryarki zuwa ga angonta. Kafin Zalina ta gama rufe bakinta tuni an buɗe ƙofar ɗakin, kawai sai suka ga Zalina tsaye a gaban su ta caɓa ado na gaban kwatance tamkar ita ce amaryan, kuma fuskanta cike da annuri gami da murmushi. Kana kallon ta kasancewa tana cikin matuƙar farin ciki. Tana ganin Shadila sai ta rungume tamkar wacce take ƴar uwarta ta jini, sannan ta kama hannunta ta ja ta suka yi gaba tana mai cewa, mu je na danƙa ki a hannun masoyinki na ƙwarai. Ko da jin wannan batu sai Shadila da Zuraina suka cika da murna. Nan take wannan kuyanga ta shige gaba ta yi musu jagora zuwa ɗakin walimar. Falo ne ba mai matuƙar tsawo da faɗi wanda sarki Hulbas ke yin babban taro a cikinsa, musamman a lokacin da ya gayyato manyan baƙi daga ƙasashen duniya. Babu kowa a cikin wannan babban falo face sarki Hulbasu, Hailir da Yarima Hulkas da kuma jarumi Balmas, sai kuma amintattun hadiman sarki Hulbasu da amintattun kuyanginsa. Gaba ɗaya teburan da ke cikin wannan falo an cika samansu da kayan alatu na abinci da na shaye-shaye kala-kala na alfarma da babu kamansu. A gefe ɗaya kuma waɗansu makaɗa ne da mawaƙa na sarki kuma amintattunsa ne waɗanda babu yadda za a yi su bayyana sirrinsa domin tun zamanin kakansa suke yin wannan aiki. A can wani ɓangare na daban kuma waɗansu kyawawan 'yan mata ne su takwas sanye cikin fararen tufafi waɗanda suka kasance 'yan rawa sun kama tamkar guma, sun kame tamkar gumaka da babu ruhi a jikinsu. Ko da shigowar amarya Shadila su Zalina cikin wannan babban falo sai makaɗa suka fara wani irin kiɗa mai taushe daɗin gaske. Su kuma waɗannan 'yan mata 'yan rawar da ke kame suka fara yin rawar. Mawaƙa kuwa sai suka kama rera wata irin waƙa mai daɗi suna ambaton sunan Shadila, suna koɗa ta gami da yi mata kirari. Nan take wannan al'amari ya yi matuƙar burge kowa a wajen. Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce, hatta ni ne nake baku wannan labari ban san sa'ad da na kama yin rangaji ba, ina jin wani irin nishaɗi da farin ciki a zuciyata. Sannan ni kuma Shuraihu Usman wani ke karanto muku littafin nan, ni ma na ɗan tsaya da karantowa na fara takawa. Baran ɗan taka kaɗan, kuɗan jira ni. To, na gama takawa ba zan dawo. Bayan mawaƙan sun gama koda amarya Shadila sai kuma suka kama wasa ango Hailir, shi ma suna yi masa kirari bisa irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa tamkar a gabansu. Komai yawansu dole ne abin ya burge mutum saboda irin hikimar da aka yi amfani da ita, kuma dole ne mutum ya ji ya kamu da tsananin tausayin wannan ango da amarya, domin kuwa a taƙaice aka bayar da tarihin soyayyarsu da yadda aka raba su da ƙarfin tsiya. Hatta sarki Hulbas da Yarima Hulkas ban san sa'ad da suka kama zubar da hawaye ba.
Ana cikin wannan waƙa ne falon ya yi tamkar babu wani mahaluki ɗaya mai numfashi a cikinsa. Sakamakon tsayuwar masu kiɗa da waƙar, su ma 'yan matan nan 'yan rawa suka ƙame ƙam, yayin da ni ma kaina na ɗan jima kuma na juya ina kallon abin da na kowa ke kallo. A daidai wannan lokaci ne ƙofar falon ta buɗe, sai ga Sadauki da Haisu ya shigo tare da wani dattijo wanda shi ma asalinsa ɗan ƙabilar su Hailir ne. Kai tsaye suka nufi inda Hailir da Shadila suke, suka kamo hannayen suka taho da su zuwa tsakiyar falon, suka ɗaura musu sabon aure bisa al'ada irin tasu. Faruwan hakan ke da wuya sai yanayin sararin samaniya ya sauya, nan take zama tamkar na damina. Hadari ya gangamo, aka fara wata irin tsawa da walƙiya mai tsananin ban tsoro. A daidai lokacin ne da wannan abu ya faru, Sarki Shirdas na cikin wani ƙungurmin daji tare da bokansa abin dogaransa. Sun yaɗa zango a cikin wani kogon dutse suna bacci, amma ana tafka wannan tsawa sai Sarki Shirdas ya farka firgigit a firgice, zuciyarsa na dakawa da ƙarfi, babu abin da ya faɗo masa a rai face matarsa Shadila. Take ji a jikinsa cewa lallai wani abu ne ya faru ga Shadila, domin wannan tsawa da walƙiya da aka tafka ba na zahiri ba ne, ishara ce aljanunsu na tsafi suka yi masa bisa abin da ya faru. Cikin gigita Sarki Shirdas ya tashi bokansa daga bacci, ya dube shi ya ce, ya kai abin dogaro na, kai sani cewa lallai akwai wani abu da ya sami matata Shadila, maza ka duba mini abin da ke faruwa. Ko da jin wannan batu sai bokan ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya dubi Sarki Shirdas cikin nutsuwa ya ce, ya shugabana, ai dama tun kafin mu baro gida, idan baka manta ba, na gaya maka cewa a cikin wannan tafiya da Yarima Hulkas zai yi ne zai sami damar da zai iya cutar da kai. To ka sani cewa duba maka wannan al'amari ba zai haifar da komai face dakushe maka zuciya game da karyar da ita akan babban aikin da ke gaban mu na nemo inda hular lamsara take. Ka sani cewa baka da wata mafita wacce tafi ka hanzarta mallakar wannan hula ta lamsara kafin maƙiyanka su riga ka. Lallai kana da babbar dama ta samun haka tunda ka riga su fitowa neman nata. Amma ko yaya ka ɗarsa batun soyayyarka akan Shadila a cikin ranka, to lallai za ka rasa nasara. Ko da bokan ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sarki Shirdas ya ɗugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ya dube shi a fusace sa'ad da zuciyarsa ke tafarfasa, ya ce, ka gaya mini cewa mun fito ne neman wani aljani wai shi Alwasul Masadul. Kuma tun da muka baro gida muke ta keta dazuzzuka, birane da ƙauyuka barkatai, amma ko alamun wannan aljani ba mu gani ba. Ba mu san yaushe za mu haɗu da shi ba, kuma ba mu san a inda za mu gan shi ba. Anya ko baka ganin cewa wahalar banza muke yi? Ko da Sarki Shirdas ya zo nan a zancensa, sai bokan ransa ya ɓaci ya ce, ashe akwai ranar da za ka yi ƙoƙonto a kan abin da zan gaya maka? Shin ka manta ne cewa ni ne na tsare ka, na baka dukkan kariya daga sharrin dukkan maƙiyanka tun kafin ka hau karagar mulki? Shin ka manta cewa zuri'ar gidanmu sun shafe sama da shekaru 100 suna bauta a gidanku cikin aminci da ƙauna? Babu yadda za a yi na ɓata yaudararka ko na gaya maka ƙarya. Dole ne ya kasance mai haƙuri gami da juriya komai daɗewar shekarun da za mu yi muna yin wannan tafiya kafin mu haɗu da aljani Alwasul Masadul. Ko da kuwa sai mun tsofe tukub, fatan mu dai shi nasara da sa'a. Ko da gama faɗin hakan sai bokan ya koma ya kwanta, ya ja bargonsa ya lulluɓe jikinsa gaba ɗaya saboda hunturun sanyin da ke kaɗawa a cikin dajin. Ya ci gaba da bacci a bisa tamkar a cikin ɗakin matarsa yake. A lokacin da kunne baya jin sautin komai face na manyan dabbobin daji ababen tsoro. Shi kuwa Sarki Shirdas, saboda zuciyarsa na suya don tsananin fushi, idanunsa sun bushe, babu alamar jin bacci, kuma ko kaɗan baya jin uban sanyin da ke kaɗawa. Haka dai ya zauna yana ta tunanin zuci game da wasu wasi a ransa bisa yin abin da yake ganin cewa shi ne zai fishe shi. Wata zuciya ta ce da shi, wai shin ya ma za a yi a ce duk irin wannan masifaffen ƙarfin damtsen nawa da kuma ƙarfin sihirin tsafi a ce ba zan iya kashe wannan yaro Hulkas ba? Wai shin ma menene dalilin sa duk abin da wannan bokan ya zo min da shi sai na amince? Shin bokaye ba sa yin ƙarya ko kuskure ne a bincikensu da furucinsu? Aljanu ne fa suke sanar da su komai, kuma su kansu aljanun suna shirya ƙarya kuma suna yin son zuciyarsu. Kamata ya yi na yi watsi da shawarar wannan boka a kan batun neman wannan hula ta lamsara. Kawai na juya da baya na tafi zuwa birnin Hulbasu, na je na kama Yarima Hulkas a gaban mahaifiyar tasa Shadila, na yi masa yankan rago, duk da cewa ina ƙaunarsa. Ko da Sarki Shirdas ya zo nan a zancensa, sai hawaye zubo masa, kuma wata zuciya ta sa tasa ta daka masa tsawa ta ce, shin baka da hankali ne? Yanzu kana nufin ka ce za ka yanka yaron da ka raina da hannunka, wanda ka ƙaunace shi tamkar ɗan cikinka? Idan za ka iya aikata hakan, to tabbas ɗan da ka haifa da kanka ma za ka iya kashe shi. Ko da gama ayyana hakan, sai hawaye zubo wa Sarki Shirdas a karo na biyu, yake shimfiɗa kan shimfiɗarsa, ya lumshe idanunsa domin ya yi bacci, amma sai barcin ya gagara. A taƙaice dai, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Da asubar fari boka na ta faman share bacci abinsa, sai Sarki Shirdas ya je yana sha'awar ya shiga daji ya farauta.
Ko ya harbo wani tsuntsu ko kuma ya samo musu dabbar da za su ci, za su yi kalaci da ita, saboda ya gaji da cin irin abincinsu na guzuri da suka tanada. Ba tare da Sarki Shardas ya tashi bokansa daga baccinsa ba, sai ya miƙe tsaye, ya ɗauki ɗamararsa ya ɗaura, ya gyara zaman takobinsa a cikin kufenta, sannan ya ɗauko kuttun kibiyoyinsa ya saka shi a kafaɗarsa. Ya riƙe sandan bakan a hannunsa. Yana gama wannan shiri sai ya fice daga cikin wannan ƙoƙon dutse da suka kwana yana sanda, don kada ma boka Labarusa ya farka daga baccin ya hana shi fita wannan farauta. Nan da nan Sarki Shardas ya kutsa cikin dajin, ya yi nisa cikinsa, yana ta dube-dube, leƙe-leƙe da neme-neme, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, cikin kowane saƙo, kwari da tudu, har cikin ramuka, sarƙaƙiya da duhuwowi, amma ko gafiya bai gani ba bare ya sami abin farauta. Har tsawon sa'a guda. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, har tsoro ya ɗan ɗarsu a cikin zuciyarsa, ya ce, ya za a yi a ce duk girman wannan daji da kuma tarin ni'imar da ke cikinsa, amma a ce babu dabbobi da ke rayuwa a cikinsa? Ko dai wata annoba ce ta kashe su gaba ɗayansu a lokaci guda? Idan haka ne kuwa, ai ya kamata a ce annobar ta bar gawar ko da ɗaya ne daga cikinsu. Ko da Sarki Shardas ya gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai ya ji wata irin iska mai ƙarfin gaske ta gifta shi ta samansa. A cikin hanzari ya ɗaga kansa sama domin ya ga ko menene ya gifta ɗin. Kawai sai ya ga ashe wata jibgegiyar halitta ce mai manyan fuka-fuki, amma saboda tsananin ƙarfin gudunta ya kasa gane ko dabba ce ko aljan ko kuma tsuntsu, domin kafin ƙiftawar ido halittar ta ɓace a cikin sararin samaniya. Cikin matuƙar ƙarfin hali Sarki Shardas ya yunƙura da nufin ya tashi sama da ƙarfin sihirinsa na tsafi, amma sai ya ji ya kasa tashi. Sannan al'amarin da ya yi matuƙar razana shi kenan kuma ya yi matuƙar ba shi mamaki, saboda wannan shine karo na farko a rayuwarsa da ya taɓa jarraba amfani da ƙarfin sihirinsa na tsafi ya ƙi yi tasiri. Amma da yake shi Sarki Shardas mutum ne wanda bai san tsoro ba ko yana da kakkiyar zuciya, sai kawai ya falfala da masifaffen gudu ya yi ɓangaren da wannan jibgegiyar halitta ta bi. Sai da ya shafe sa'a guda yana gudu yana ɗaga kansa sama ko zai hango halittar, kuma yana duba ƙasa ko zai ga alamun sawunta idan ta sauko ƙasan, amma bai gani ba. Kwatsam yana cikin falfala wannan azababben gudu da dube-duben halittar nan ko sawunta, kawai sai ganin wani ƙaton kogi a gabansa, saura ƙiris ma ya faɗa cikinsa. Ya yi turjiyar bazata a bakin gaɓarsa cikin tsananin sauri da zafin nama. Tsayuwarsa a gaban kogin ke da wuya, sai ya ga tsakiyar kogin ya kumburo sama, wani abu mai girman gaske na shirin fitowa da ƙarƙashinsa. Ai kuwa kafin ya yi wani yunƙuri sai ga wannan jibgegiyar halittar ta taso zuwa saman kogin, ta ɗora ƙafafunta guda huɗu a samansa tamkar ƙasa ta taka. Ita dai wannan halitta mutum bai isa ya ce ga abin da take kama da shi ba. Ita ba tsuntsuwa ba, ita ba dabba ba, kuma ba aljana ba. Tana da tsananin muni gami da matuƙar ƙwarjini da ban tsoro. Kawai sai halittar ta juyo da kanta ta ƙura wa Sarki Shardas idanu ba tare da ta yi wani yunƙuri ba. Ko da ganin hakan sai Sarki Shardas ya jefa halittar har sai da ya je gab da ita, sannan ya dube ta ba tare da nuna alamun wani tsoro ba ya ce, ya ke wannan halitta, waye kai, kuma menene dalilin da yasa kai ne kaɗai halittar da ke rayuwa a cikin wannan daji mai tarin ni'imomi haka? Ko da jin wannan tambaya sai halittar ta bushe da mahaukaciyar dariya mai kama da saukar karan kwatsa. Ta yi ta dariyar kamar ba za ta daina ba. Lokaci guda ko sai ta turɓune fuskar ta dubi Sarki Shardas cikin nutsuwa ta ce, ya kai wannan hatsabibin bil'adama, kai sani cewa babu wata dabba ko wani ƙwaro ko mutum ko aljan da ya isa ya shigo cikin wannan daji har ya rayu na tsawon daƙiƙu 100 face ya kasance mashahurin matsafi abin kwatance. Don haka na yi maka jinjina kai da bokanka Labarusa. Kafin halittar ya gama rufe bakinsa tuni Sarki Shardas ya tari numfashinsa yana mai cewa, wane ne kai, ko menene dalilin da ya sa wannan daji ya zama daban da kowane daji da ke nahiyar nan? Ko da jin wannan tambayoyi sai halittar ta sake bushewa dariya a karo na biyu, sannan ta ce, ni kaina ban san kaina ba tunda ban san asalina ba, amma dai na san na kawo yanzu babu uwa babu uba, na haka ko suna ba ni da shi. Ko da jin wannan batu sai Sarki Shardas ya fusata, ya dubi halittar cikin fushi tare da daka mata tsawa ya ce, kada ka raina mini hankali mana, ai ko a ina ka rayu za ka iya saka wa kanka suna ko kuma a saka maka, tunda ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ka rayu inda babu aljan ko mutum. Ko da jin haka sai halittar ta yi murmushi ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa haƙuri na ɗaya daga cikin tafarkin da ke kai mutum zuwa ga nasara bisa abin da ya sa a gabansa, kai kuwa baka da haƙurin. Sarki Shardas na jin haka sai ya ƙara fusata da fushi mai tsanani, ya zaga takobinsa ya dubi halittar cikin fushi ya ce, tabbas ba ni da haƙuri, kuma babu wani mahaluki wanda ya taɓa gaya mini magana haka cikin gadara kamar ka. Haka kuma babu wani abu da na taɓa sa shi a gabana ba tare da na yi nasara ba. Saboda haka kai ma sai na jarraba sa'ata a kanka domin na san ko kai waye ne.
Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Shirdas ya daka tsalle sama tamkar an harbo shi daga cikin baka, ya yi sama zuwa kan halittar ya kai mata wawan sara a wuya. Cikin baƙin zafin nama halittar ta sunkuya takobin Sarki Shirdas ta sari iska. Kafin Sarki Shirdas ya yi wani yunƙuri, tuni halittar ta maka masa jelarta akan ƙirjinsa. Saboda ƙarfin dukan sai da Sarki Shirdas ya yi baya a sama tamkar an janye shi na majajjawa, ya je ya gwara bayansa a jikin wata ƙatuwar bishiya, sannan ya faɗo ƙasa tim a cikin matuƙar galabaice yana kumallon jini ta baki da hanci, kuma ya kasa miƙewa tsaye. Ko da halittar ta ga ta sami wannan nasara sai ta bushe da dariya tare da buɗe fuka-fukan ta yi sama tana mai cewa, ya kai wannan sarki, haƙiƙa ka cika wahalalle kuma asararre, domin girman kanka da rashin kunyanka ba za su taɓa kai ka ga samun nasara akan abin da ka sa a gabanka ba. Ina mai yi maka bishara da cewa ka yi babbar asarar damar da ba za ka taɓa ƙara samun kamar ta ba. Kafin Sarki Shirdas ya ɗaga kansa sama domin ya ga ɓangaren da halittar ta yi a sama, tuni halittar ta ɓace bat a cikin gajimare tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba. Makaranta, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Tsatsuba, littafi na bakwai. Marubucin ya cewa, shin wannan wace irin halitta ce? Shin wace irin dama Sarki Shirdas ya yi asara wadda ba zai sake damun kamar ta ba? Yaushe Rima Hulkas zai sami nasarar mallakar hular nasara har ya ga bayan maƙiyinsa da ya ɗauka a matsayin masoyinta, wato Sarki Shirdas? Ina labarin Sarki Hulbasu da Harilat da sabuwar amaryarsa Shadila da aka sake ɗaura musu aure a birnin Sarki Hulkas, a birnin Sarki Hulbasu? Shin Sarki Hulbasu suna samun nasarar hallakar dakarun da suka yo wa Shadila rakiya ba tare da sun bar ko da ɗayansu ya tsira ba, balle ya je ya sanar da Sarki Shirdas wani irin azababben yaƙi za a yi a gaba? Shin Yarima Hulkas yana faɗawa tarkon soyayya wadda har za ta zama sanadin rasa rayuwarsa? Tsakanin Sarki Shirdas da Yarima Hulkas, waye zai sami nasarar mallakar hular lansara? To, ni kuma Shuraihu Usman nake tambayan ku, shin kun manta da asalin wannan littafin ne? Wato shin kun manta da labarin Sarauniya Larbisa wadda take neman wannan littafin na Tsatsuba domin ta lalata shi? Shin kun manta cewa wannan fa labarin kuna sauraron shi ne daga bakin wani kyakkyawan sarki na can wani birni wanda Sarauniya Larbisa ta je ta same shi akan tana buƙatan wata jaruma mai suna Larifat? To kada dai ku manta tushen labarin, domin komai yana tafiya ne akan tushe. Marubucin ya ce mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na takwas, domin jin ci gaban wannan ƙayataccen ƙasaitaccen labari wanda ni Shuraihu Usman nake jagorantar kawo maku littafin a nan tashar Hausa Novel TV. To kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawar da za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. To mun ga sabon ƙorafe-ƙorafen ku akan cewa muna yin littafin soyayya guda ɗaya kuma muna yin littattafan yaƙi guda biyu, wato littafin Magajin Wilberforce da kuma littafin Tsatsuba. Don Allah da za mu yi ƙoƙari mu ƙara muku littafi ɗaya ya zama littafi huɗu kenan, za mu dinga posting a rana idan Allah ya ba mu iko, ko kuma a yau idan muka yi biyu, gobe sai mu yi biyu, jibi ma sai mu yi wasu biyun. To in Allah da za mu zaɓi a cikin wasu littattafai, za mu zaɓi wani littafi nake ganin mu yi maku kafin mu kawo muku Daga Taimako, wanda shi Daga Taimako wannan yana nan ne yana ƙarƙashin littafin Tsakan Gida ne.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.